Ladies and gentlemen, jama'a maza da mata, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon episode na Arewa Gen Z, your favorite TV show, your favorite Gen Z show. Show ɗaya tamkar da dubu, the only Gen Z show in northern Nigeria, show da aka kirkire shi domin celebrating talent, promoting talent a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kuma as usual, a tare da ni a studio ɗin, a tare da Maryam, and tare da ita za mu gabatar da shirye-shiryen. Kuma we have a lot in store for you. Muna da That One Thing, muna da E-Spotlight, muna da Make a Difference and da sauran abubuwa. Maryam, How are you?
Da sauran abubuwa. Idan mun gama ka tuna mun, zan baka wani abu. Irin yadda ka kai kirarin ma show ɗin nan, dole in baka wani abu.
No, ai dole ne, ai dole ne. Ki gaya mu, akwai wani Gen Z show ne?
Dole in baka wani abu. A babu.
Akwai ne?
Habawa.
In akwai, a nuna mana.
Babu mana.
Well, masu kallo, kamar yadda kuka sani, the first thing da muka shigo cikin shirin nan muke fara ɗaukowa shine A Gani Na. Tambayan shine, shin Gen Zs, are they open-minded ko kuma they are overly sensitive?
Sensitive.
Maryam.
Ai wannan ma ba maganan ma, ka gani, ba wannan ba ma topic ne da zan ce it's debatable ba.
Eh. Okay.
Ka gani, saboda already like Gen Zs, they have different face.
Okay.
Na farko kenan. Sannan kuma in ka ce ma open minded, ka ma fara describing Gen Zs. Kana faɗan wannan, ka fara describing Gen Zs ma.
Okay. So which one
In ma za a yi magana, shi zai fi rinjaya.
Open-minded?
The open minded. Ko in ce we are.
Gen Zs are also sensitive.
Sannan they are also sensitive.
Yes.
Ai shi sa nace maka suna da different face.
Okay, misali yanzu in za a yi maybe a scaling. Misali, on a scale of 1 to 100. Sensitivity din zai ɗauki how many percent ne? Open-minded din zai ɗauki how many percent ne?
Open minded zai ɗauki like 70%.
Nah.
A'a, da gaske nake maka, zai ɗauki like 70%.
Impossible. No, ba zai ɗauki 70 ba. Open-minded ba zai ɗauki 70 ba.
I am serious, I am serious.
Ai ko a cikin Gen Z din akwai, a cikin Gen Z din akwai wanda they are not open-minded.
That is why to daman ai aka bar ragowan.
Ba duka bane.
Aka bar ragowan.
So for you to say 70% of duka Gen Zs da muke da su in this, misali arewacin Nigeria to be precise, ai ba zai yiwu ba.
Eh.
Ni a gani na maybe kawai let's say maybe 50-50.
No, it's not 50-50. Let me tell you, because in dai da cewa 50-50 ne, akwai abubuwa da dama da ba za mu iya ba.
Okay.
Ka duba ka ga yanzu Gen Zs fa muna ƙoƙari fa sosai da sosai, yanda muka fito da technology ɗin nan, kana tunanin idan babu mu zai yi like yanda yake yanzu, zai reigning yanda yake yanzu?
Okay. Duk ban ƙi take ba, amma abin da nake so ki gane.
Duk ai it's a result of being open-minded. Idan like you're very sensitive, komai you're keeping it to yourself, and ta ya za mu ribanci juna?
Okay. Ni dai still dai abin da zaki faɗa da wannan dogon turancin da kike yi, ni na tsaya a 50-50. Akwai 50% Gen Zs that are sensitive, akwai 50% Gen Zs that are open-minded.
Well, I don't agree.
Shine kawai.
Kawai.
Maybe za mu samu wani alƙali a waje ya daidaita mana wannan abun. Jama'a masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tsallaka e-spotlight. Kamar da kuka sani, every week muna ɗauko muku talented Gen Zs a fannoni daban-daban, waƙa, acting, comedy, voice over da duk wani kalan talent da Gen Z suke da shi. Kuma a yau mun tsallaka mun tafi birnin Iko, mun ɗauko muku wani haifaffen garin Lagos amma kuma asalin ɗan arewa ne, kuma Gen Z ne, kuma mawaki ne. Zai shigo domin mu ga me yake tafi da shi. Sunan shi Muhammad Abubakar, wanda aka fi sani da L0. L0, maybe tunda ya zauna a Zaria, maybe half caste ne.
L0.
Idan kun ba mu dama, give it up for L0. Masu kallo su san shin wani kalan waƙa kake yi? Kana mixing wakan ka da Yarbanci ne ko zallan Hausa ne ko da Fulatanci kake haɗawa?
Eh, ina mixing ɗin waƙa na da Yarbanci
Okay.
da Hausa. Sabida ka san due to the listeners fan base ɗin, akwai Yarbawa a cikinsu kamar mutane na na Lagos kenan.
Kwarai. Eh.
Akwai kuma mutane na na nan Arewa.
Kwarai.
To shi yasa muke ɗan sirkawa.
Ana ɗan balancing,
Ana ɗan
Eh,
yes.
haɗawa saboda duka ayi balancing.
yawa.
Amma ya rayuwar music yake a Lagos, musamman tunda kana haɗawa da harshen Hausa, to ya kake balancing yaren Hausa a waƙoƙinka a can?
Nice one.
Gaskiya yaren Hausa da nake balancing ɗin yaren Hausan. Sabida idan mun ka je show ko kuma in zan yi music ɗin, most especially ma show, sabida za ka ga audience sun taru.
Idan audience ɗin sun ka taru, za ka fara view ɗin audience ɗinka, su wane ne a wannan wurin. Saboda mostly event za ka gani, a'a, wannan event ɗin ai na Inyamurai ne, wannan kuma na Yarbawa ne an ka gayyace ka.
Kai Inyamuranci ne shi ma?
A'a, ni ban iya Inyamurancci ba. So ka gane, so mostly su ma Inyamuran ba kowa ya iya Inyamurancin ba, but sun fi understanding ɗin Turanci.
Yeah. Eh.
To idan zan sirka Hausan, ina fara yin Turanci ne, daga baya sai in ɗan jefa Hausa.
L-Zero, yi mun wani waƙa ɗaya naka da kai mixing Yarbanci da Hausa mu ji.
In yi rap ɗin?
Eh, rap ɗin.
Eh, rap.
Okay, Oluwa o Eledumare born Sulurere. Die for Abule, bury for Enkule. No be this kind life I wan live kana shure. Bless Dan Bature, zero no dey carry gun, no dey carry runs. One thing about me, zero no dey carry bus, where I carry come. Many bitches got gone for the street level.
You don't do, you don't do, you don't do. Na ji shure, na ji bature, kin ga na ji Hausa kenan, sannan na ji
Eh, yes.
Eh,
Yarbanci, na ji
Eh, na ji Yarbanci a farko.
Eledumare.
eh, na ji Eledumare, na ji Kilon Shele.
Eh, sannan kuma
Sai kuma Abule.
Shi ma Yarbanci ne.
Abule, yes.
Ghetto kenan.
Abule, so
In ka ji an ce Abule, ana nufin trenches.
Okay, yana nufin ghetto.
Okay.
Ghetto kenan. Na ce so born for Abule, but no be this kind life I wan live kan na shure.
Okay. Eh. See punchline.
Okay. It makes sense.
It makes sense. No be lie, no be lie. Okay.
It makes sense.
Kana so before ka shure ka dan bar ghetto.
Yawwa, ka bar ghetto kuma
Yawa, yawa, in bar yawa. High
Na so, na so, na
maybe a
level kenan.
so.
tsallaka wasu guraren.
Menene challenges da kake facing misali zaman ka a Lagos?
Gaskiya challenges ɗin da muke facing, gaskiya Yarbawa suna ɗaukan culture ɗinsu da muhimmanci sosai. Fiye ma da mu ma Hausa fa. Nake gaya ma. Idan music ne za a yi na Yarbanci, to wannan culture ɗin za a sa. In fim ne na Yarbanci za a yi, I show you, ko bulb ba za ka gani ba, wannan globe na fitilan kwai.
Zallan culture na.
Eh.
Sai dai ka ga lanta da sauransu da me da sauransu.
Wow.
In kuma za a yi movie ɗin na masarauta, wannan tsafe-tsafen nasu, incantation ɗin da komai, ba kamar mu in za mu yi fim ɗin sarauta ba, za ka ga mota Lexus da sauransu.
Komai sai ka gani.
A'a, culture, asalin culture ɗin za a kawo.
Eh, su asalin.
So ko a wannan music ɗin, wannan hip hop ɗin, za ka ga suna ƙoƙarin sa Yarbanci.
Eh, gaskiya ne. To idan muka dawo kan lane ɗinmu muka ɗora akan maganar music, sai in ce, what is music to you? Kaman is it a channel for passing messages ko kuma just for entertaining people?
Shi music ya zamo, mutane sun fi adapt da music. Mutane sun zamo addicted da music.
Exactly.
Nan da nan da malami da pastor da waye da waye, da wuya ka ji ba ɗan
Ana ɗan jin music ɗin ko
Ana ɗan sirkawa kenan.
eh irin su Dangote haka, dan an ce yana sauraron music, ya ce favorite artist ɗin shi shine Fela Kuti.
yaya ne, yes. Is it probably ma ƙila yana jin naka.
A ina aka sani.
No, it's possible.
Okay, to Allah ya sa ya ji naka.
Amin, amin.
Asalin ka ɗan mina ne? Niger State?
A asali na ɗan birnin Shehu ne,
Yeah. Sokoto.
Habawa, I have been wanting to
Basakwace.
Sokoto.
ask saboda in ka duba texture ɗin gashin shi, eh.
Okay. Yeah. So like misali a Sokoto for example, wani artist ne kuke da shi a Sokoto wanda maybe za ka iya cewa maybe someone you are looking up to?
Ni ba Fulatani ne.
Idan babu, kai kana so ka zama kai ne maybe artist ɗin da as first zai fara blowing out of Sokoto?
So gaskiya Sokoto there is no any artist that I'm looking up to, sabida salon waƙoƙinsu baya burge ni.
Za su ji ka fa.
Su ji ni, ai ina son su ji ni.
Okay.
To ka dai shirya like makaman da zaka kare kanka.
No problem. Abawa.
Ai babu wani artist ɗin da nake look up to Sokoto, saboda sun taɓa ce min, wane idan baka waƙan shaye-shaye ba za ka yi blow ba. Na ce ƙarya ne, sai na zo inda ba ku tunani.
To amma me kake ganin ya kamata da ku mawaƙan da kuma al'umma musamman na ɓangaren Sokoto ya kamata a yi domin a samu daidaito a irin wannan matsaltsalin?
So gaskiya saƙona a gare su shine su gyara wannan ɗinsu, music ɗinsu shine na farko. Dan shi ke fara tafiya kafin duk wani abu naka.
Haka.
Za ka iya yin track ya kai guda uku zuwa huɗu amma ba ka yi video ba. To wannan waƙan shaye-shayen kawai su daina shi.
I think my last question will be apart from music, akwai wani talent da kake da shi?
Apart from music, ina da wani talent kuma.
Okay, makes sense.
To me shi?
Shine na ba da shawara.
To ba Gen Z shawara da suke kallon ka.
To shawaran da zan ba wa Gen Z show,
Gen Zs gaba ɗaya.
Gen Zs ma gaba ɗaya, ya zamo duk sanda za ka yi abunka, ya zamo abubuwan da za ka yi zamo intact, kaman za ka yi abu baka kuma da ƙarfin yin shi. To ka ɗan jira ɗan wani lokaci, idan Allah ya sa ka tara ɗan wannan abun, Sai ka je kai quality abu.
Wait for your time da yake nan.
Yawa, wait for your time kawai.
L0, mun gode kasancewa tare da mu. Idan na shigo Lagos zan neme ka.
Ya ba matsala. Da fatan ita ma za ta shigo.
Ita ma ta shigo.
Insha Allah.
No problem. Muna ta neman da ta fara rap ita ma.
Yayi. To yayi.
Barkanmu da durowa sashen Make a Difference, inda muke kawo muku Gen Zs 'yan uwanmu, ma'ana matasa wanda suka yi fice a faɗin duniya, suke kawo abubuwan alfahari. In dai kuna kallon shirin Arewa Gen Z, kun san me segment ɗin nan yake nufi. A halin yau muna tare da wani young CEO, tech guy ne, wato Zainul Abidin Abdulaziz. He is the founder of Zainest Digital Service. Daga jin wannan kun san ai akwai harka a ciki, sannan kuma musamman mu masu technology inan da sauransu. Bari dai idan ya shigo duka za mu ji daga bakinsa. Da fatan za ku zauna domin a ƙaru tare da ku. Idan kun bani dama, Zainul Abidin.
Shin wane ne kai?
To, sunana Zainul Abidin Abdulaziz. Ba zan ce maka na tech guy ba, saboda I'm not technical, non-technical founder ake ce mu. Saboda we have never write a code. So but muna da idea ne, we find someone who has the skills to write the code and mu writing, then mu business guys ne.
So kai ne ogan tech guys ɗin.
Ogan tech guy.
Okay, he's
He's the Odogu.
He's the Odogu.
Mu business guys ne.
Okay.
Yes.
Zan so ka faɗa mana about this Zainest Digital Foundation. What do you guys do?
Digital services.
Digital services, sorry.
Okay. Zainest Digital Services, a digital payment platform ne. Muna building infrastructure for all the digital services, especially data, airtime, bill payment da TV subscription. So muna using APIs na su network providers, muna building infrastructure for duk wani maybe like microfinance banks waɗanda ke so su ma su yi tapping on our APIs su ringa fara sai da data, airtime da bill payments, duk muna wannan.
Masha Allah.
Okay. Amma me inspiring ɗinka? Akwai abubuwa da dama da zaka iya yi. In ka so zaka iya zama ɗan ƙwallo. Amma sai ka zaɓi ka zama founder and designer. Me inspiring ɗinka?
Yeah, sure. Honestly, my business journey started in 2012. Lokacin ina SS2 makaranta. So babana ya buɗe min provision store time ɗin. Wannan provision store ɗin ana sai da kati, data, airtime haka. To daga nan na fara ina sau kati a provision ɗin, ina so in fara business misali. Sai na ce me zan saka a shagon nan wanda zai zama nawa ne.
Wanda zai zama naka ne wannan.
So sai na fara sau kati da 5,000 na fara, ina sau kati na takarda ina saidawa. So daga nan time ɗin sai digital payment irin platforms nan suka shigo wanda ake sai da data. Data time ɗin tana kusan 800 1 gig. It was around 2012. Na ga matsaloli da yawa, right from network downtime, bad customer experience, you understand? So duk waɗannan abubuwan su suka ja na ce yanzu da ni I'm not technical guy, but na san problems ɗin da suke faruwa kuma ina so in yi solving ɗinsu. So ina so in yi building brand na kuma ina so in yi solving problem.
Kanka.
So daga nan shine na yi hiring engineer, ya fara man building what
Amma me yasa baka ga kai ya kamata kai a karan kanka ka koya ka yi da kanka ba instead of hiring someone to do it?
Yeah, sure. Time ɗin gaskiya I love marketing, I love building businesses. But idan na ce zan koyi wannan, kin san kowa da irin talent da Allah ya Yawa, so talent ina gaskiya yana wurin marketing, building businesses, wurin administration da sauransu.
Kowa da haka ne. Wurin harkan kuɗi.
Making sure that people doing what I'm saying to them to do, you understand?
Talking about dreams, like where do you see this Zainest Digital Service in naka in 5 years?
Yes.
Musa 5 years haka.
5 years, I see it becoming a network provider.
Wow.
Understand?
Oh, that's great.
Yes.
That's good. Muna wani era yanzu a arewacin Najeriya ana dan samun tech guys suna dan tattasowa can, kaga an yi organizing wani dan seminar ko wani workshop haka na tech guys da sauransu da sauransu. Ya kake ganin tech a arewacin Najeriya? Where do you see it? Ya kake ganin za a iya ƙara janyo matasa a kai? Idan akwai matsaloli, ya ake za a iya solving irin wannan matsalolin?
Yeah, so arewacin Najeriya mu ina tunanin mu muka fi kowa matsaloli.
Correct.
So shi kuma technology abin da yake yi solving problem cikin sauƙi. So technology wani abu ne wanda zai ba mutane dama su yi solving problem cikin sauƙi. So arewa mu ya kamata mu embracing technology more than any other region in Nigeria because we have so many problems need to be solved.
A ɓangaren tech, gaskiya mutanenmu na an san abin hannu biyu yanzu, kuma ana samun ci gaba sosai da communities da ke bullowa.
Mm. Yes.
Ni kaina kwanan nan I recently like started a community which is Building Dreams in the North.
Mm. Okay.
So shi Building Dreams in the North community ne wanda yake hada founders waɗanda ke building businesses, startups da sauransu, da kuma content creators.
Mm.
Whereby
A Zainal Abidin, duba da rashin lokaci, za mu tsallaka wani ɗan ƙaramin game da za mu yi da kai na wasa ƙwaƙwalwa.
yawa, okay, to
Idan ka shirya, so are you ready?
Amsa. Bari ma in saka timer.
yes, sure, I'm ready.
Are you ready? To shikenan. The first question is, what is Ghana currency called?
Series ko
Okay.
Tashi ɗaya.
Okay. Me currency in Nigeria?
da naira mana.
Ah, haba Abba.
Okay. Okay, no problem. Yana kallon ball. Wani animal ne a logo ɗin Premier League?
I think it's lion.
Then, okay, nice. Menene quarter ɗin 1 million?
250,000 naira.
Kin ga masana.
Marketer ne ba ɗan kasuwa ne, wannan is simple.
Okay. What is the full meaning of DM?
Direct message.
Ah.
Abba, be this your questions.
Bila sai I go na tsallaka.
Like that you go change am.
How many times has national grid fallen?
Wannan a tambayi BBC, su za
Sun fi kowa sanin.
Su fi kowa sani guda nawa ne.
su fi kowa sani.
Okay. Who was first Nigerian female president?
Har yanzu ba mu kai wannan ba, amma ina tunanin ranke daɗe kila ke za ki fara zama ko?
Insha Allah, the new president.
Kaga ta kasa kanta ya wani kace. Okay, if you subtract one from 1 million, what will you get?
I think it's 900, 900,000, 900, 900,000, 999,
Time up.
Time up.
999 naira.
Ba zan baka ka ci duka ba.
Ka yi ƙoƙari.
Kin ji hadda saka naira a jiki, ba maganan kuɗi ake ba.
Hada na.
Maganan kawai figures ɗin ake yi.
Ah, ai ɗan kasuwa ne.
Anyways, Ernest, it's actually nice having you. A gurguje kafin ka fita, wani
Yes.
Okay.
shawara za ka ba Gen Zs out there? Saboda wannan shirin an yi shi ne domin Gen Zs. Muna buƙatar irin ku a arewacin Najeriya nan ku ta yawaita, ku ta yawaita, wa'inda ma ba sa iya yin komai da rayuwarsu.
Ƙwarai.
Muna so mu janyo su jikinmu, mu janyo su kusa domin su fara yin wani abu. Wani shawara za ka ba Gen Zs out there?
So shawaran da zan ba da shine, ba ma Gen Zs ba, duk wanda ya taso, muna da makarantu, mu nemi ilimi. After neman ilimi, ya kamata duk matasa su koya ma kansu wani abubuwa. University da colleges yanzu, I believe that suna koya ilimin rayuwa ne kawai, but ba ilimin da zai ɗauke ka ya kai ka wani mataki insha Allah.
Ya sustain ɗinka ba da gaske. To Zainab, thank you very much for coming
Thank you so much, Zainal
Thank you so much.
ga nuna.
Abidin.
Muna maka fata alkhairi, nan da wasu shekaru muna so mu ga Zainab ɗin nan ta zama babban kamfani insha
Eh, ta ƙara girma
Insha Allah.
Allah.
kamar abin da kake so da ma more of it, insha
Bi'iznillah ta'ala.
Insha Allah.
Allah. To yanzu Zainal Abidin kenan, da fatan za a yi amfani da shawarwarin da ya ba da.
Thank you so much.
Na namu da fatan dai ba ku yi nisa ba. Kun san yadda al'adan shirin yake, ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu zagaya Afirka. Dama na riga na muku albishir ɗin nan kafin mu tafi hutu. Kowa ya haɗa jakan shi, ya haɗa kayan shi. Ko na ga Abba kana danna waya, ka shirya?
Ni ina gaba, ku same ni a gaba, ina gaba.
Oke, mu same ka a gaba, kamar jirgin shi zai fi namu gudu yau.
Eh, ni na wuce ai.
To idan kun shirya Gen Zs, mu je mu zagaya Afirka domin mu ga me 'yan uwanmu Gen Zs suke yi na abin alfahari a duniya. Let's go.
Amira Shuaibu, wacce aka fi sani da Shinocoms, mai gine-gine ce, ma'ana architect a jihar Kano. Kuma ita ce babban shugaban kamfanin gine-gine na Construct Shop da kamfanin PR Magic Lamp. A matsayinta na mai son ƙirƙire-ƙirƙire na komai da ta gani, ta yi nasarar ƙirƙiro dandalin da ke zaburar da mata matasa su fuskanci rayuwa ta daban. Tana baiwa mata shawara musamman akan su samu jin daɗi a cikin ƙananan abubuwan na rayuwa. Ita ce ta kafa Cosmos, inda ake siyar da lemuka da gidan abinci. Tana amfani da damar ƙirƙirar abubuwan da take so a cikin abincin da take yi, ta yin amfani da shi a zaman hanyar bayyana ra'ayi da kuma jan hankalin masu sauraronta. Muhammad Ashraf Adam, wanda aka fi sani da MC Ashraf da Celebrity MC, ɗaya ne daga cikin matasan Najeriya mai matuƙar farin jini, mai ba da taimako, sannan mai sha'awar kwalliya, mai tasiri a kafar sada zumunta, kuma hamshakin ɗan kasuwa. Yana yin ayyukan faɗakarwa da nishaɗantarwa ga abubuwan da suke faruwa, kuma yakan sanya abubuwan da yake yi a kafafen sada zumunta, inda shahararsa ke ƙaruwa da sauri. A matsayinsa na mai son zaman lafiya, wato Peace Ambassador, kuma mai tasiri a kafofin watsa labarun zaman lafiya da kuma ƙoƙarinsa don samar da ƙasa mai zaman lafiya, ya sanya shi a matsayin jakadan zaman lafiya da kuma mai tasiri na kafofin watsa labarai don inganta zaman lafiya, wato CIPP. Ya halarci tarukan zaman lafiya da dama a faɗin ƙasar.
Mun zagaya Afirka, mun je mun ga me 'yan uwanmu matasa suke yi. Ina ga nan gaba wannan shirin za mu fara zagayawa duniya saboda abubuwan da ake gani, they are exceptionals. Ka duba MC Ashraf.
You see this MC Ashraf?
This one you dey. Kai ka san me ka gano kenan.
No. MC Ashraf is actually very good. He's very talented.
Eh, ah, he's sosai.
You see, ba one thing the MC ko MC job ba mutane su ɗauka kaman abu ne mai sauƙi.
No.
Sai sanda ka je ka tsaya gaban mutane zaka musu gaisuwa. Before you know it, your voice will start shaking.
Jikinka ya fara rawa.
But yanda MC Ashraf yake iya coordinating event, yake iya coordinating weddings.
Kaga zai yi coordinating event na manya, zai coordinating event na matasa. Ka gani har na yara ma na taɓa ganin irin wanda ya yi.
Madam, idan bikin ke taso, in bikin ke taso, MC Ashraf za mu kira miki.
Zaka mana event ne.
MC Ashraf za mu kira miki. And then we have, yeah.
Then the second person, Amira Shu'aib, ina son ka faɗi nickname ɗin na ji.
What do you make it tunani ba zan
No, just read it out.
Amira Shu'aibu Shinokoms. Well, she's an architect.
Shinokoms.
She's a lifestyle influencer.
I think kuma tana irin vlogging na girki haka da sauransu, kaman a nan na fara like ai ta fara catching attention ɗina, ka san mu harkan girki and the rest, and she's a social media influencer haka abubuwa da yawa a matsayinta na mace, kuma kaga tana da aure, so combining all those things, tana abubuwa da dama.
Yes. Yes. Very. Komai ma tana yi fa, ita ce food vendor, ita food vendor, ita ce food enthusiast da sauransu da sauransu. But she's
Sosai kuma kaga support ɗin da take samu from her husband shi ma wani abu ne mai kyau. Shi yasa ake so mu dinga samun support from our loved ones, parents, friends, anyone. Inda zaka samu support, za a dinga ci gaba ana samun abubuwan da ake so.
yeah. Exactly. Da abin da kake babu support ai it no make sense.
Ƙwarai da gaske.
Well, masu kallo, bari mu tafi zuwa ga that one thing. Kusan that one thing da yake mukan fita mu je mu ji ra'ayoyin mutane a waje, sannan mu ma mu zo mu ji namu ra'ayoyin. So amma kowane that one thing yana da topic, kuma topic din na yau shine shin wani irin kyauta zaka iya ba budurwarka ko zaki iya ba budurwarki ko ake ba saurayinki?
Ko za ki ba saurayinki?
Maryam, da irin kyauta ki ba kada ke a taba ji an ce kin ba saurayinki toothpick?
Toothpick na ɗauka ma za ka ce wani PJ?
Masu kallo, idan masu kallo, bari mu je mu ji mai mutane ya ce.
Kyautan da zan iya ba saurayina gaskiya sai dai irin abin da ya danganci kaman agogo, irin dai kayan maza, irin hula ko takalmi haka.
Zan iya ba ta alawa mai zaƙi.
Azurfa.
Kai. Zan iya bata zuciyata.
Kyauta ɗaya? Turare. Kyautar shadda.
Ba matsala in tana zuwa irin makaranta haka silifanta ya katse, a siya mata.
Barkanmu da dawowa. Kin sa kyauta dama yana da muhimmanci a soyayya, an ce yana ƙara danƙon soyayya. Wani ya ce zai ba da turare, wani ya ce zai ba da azurfa, amma wanda ya fi burge ni shine ce zai ba ta zuciya.
Ni kuma shi na fi ganin menene yasa zaka ba she already has it.
Ai wato abin da a'a, no, she does not have it.
No, sai dai in daman can ba duka full zuciyan ya bayar ba. Dama akwai wanda suke pieces ɗinta su ba da ɗan kaɗan.
Ai Maryam, Maryam, bari ki ji, bari ki ji, duk abin da saurayi zai baki, duk wani kyauta da zai baki a duniya, bai kai ya baki kyautan zuciyar shi ba.
Ni na ji kamshin ma stinginess a nan, ban gane zuciyarka ba, kamar ya ka riƙe abunka.
Me za ki ba saurayinki? Wani kyauta ki ba saurayinki?
Ni da wai abin da nake tunani ko ka bani wannan takalmin ko ka bani pick up ɗin nan in na je gida in bashi.
Wannan matsalar ke da Shamsu Neli ne, saboda kayan shi ne, costume ɗin shi ne, ba ruwana wannan.
A in ka bani ma ai ba damuwa ba ne ba.
A ba za ki haɗa ni a case da Shamsu Neli ba. Well, ni in za ki tambaye ni, so ki san da zan iya ba budurwata because eh,
Me za ka bata banda zuciya? Abba abeg, saboda na san is your doing, za ka iya faɗa. Me za ka ba da?
okay, abin da okay, kyautar da zan iya ba budurwata shine zan ba ta shawara.
Kaman ya shawara.
Eh, saboda shi shawara a rayuwa ya fi komai. Yanzu idan na baki shawara na ce Maryam ki ƙara jin tsoron Allah, ai ya fi mun baki, ai ya fi mun baki makullin Benz.
A'a, in ka bata ma tana karɓan shawarwari. Daman ina jin tsoronsa. Haba haba bawan Allah, dama ina jin tsoron Allah tun da na zo duniya a tsoronsa nake, don haka ba wannan zancen.
Well, ba mu da lokaci, it's about to should round up actually.
Well, Gen Zs, lokaci ya da za mu naɗe carpet ɗinmu, saboda mu a shirin na kamar da nake ga muku ba tabarman shiri ne da mu ba, carpet ɗin shiri ne da mu. Lokaci ya to da za mu nannaɗe. Zan ɗauka Abba domin a je a bashi shawarwari na irin kyaututtukan da zai dinga ba wa budurwarsa. Musamman maza fa yanzu ba fa kwa kyauta fa, and we dey eye you, muna kallon ku ba kwa kyauta, a dinga ƙoƙari dai ana yin kyauta. Zaka signing out ne, zaka sallame su kafin na tattara.
Masu kallo, kakku biye ma Maryam, wato shi kyauta wani abu ne wanda yana da muhimmanci, amma kyauta ai kala kala ne. Ko lokacin ka ba budurwarka, ai ka bata kyautan time, because time is money, so kaman ka bata kuɗi ne.
Haka ne. Ashe zaka rasa.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Arewa Gen Z. Kuma kamar yadda muka sha faɗa muku, idan kana da wani baiwa ko talent, kamar yadda kuka gani bakin da suka shigo mana nan, kowannen su da kalan talent ɗin shi. So idan kana da wani baiwa ko kina da wani baiwa, wani talent, Check us on our social media, Arewa Gen Z, yanda yake nuna akan screen ɗinku yanzu. Kuma ku tura mana saƙonni, ku gaya mana me kuke yi, me kuka iya, dan za mu kawo ku nan mu tattauna da ku domin duniya ta kanku kuma duniya ta san ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Sannan kuma lastly, shout out to MLC Ready to Wear by Aisha for this beautiful, beautiful, beautiful outfit. Suna nan, they are just a DM away. Suna Kano, suna Abuja and suna delivery worldwide. Kun ji dai abin da nace, duka duniya a duk inda kuke za su iya muku delivery.
Ni ba za ki haɗa da ni shawara ɗin ba?
Duka duka da wannan Gen Z. Peace out.